Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje muna mika saƙon ta'aziyya ga al'ummar musulmi na duniya ga baki ɗaya bisa ga rahin babban malami da muka yi, wanda tarihin musulunci zai daɗe bai manta da shi ba. Ba ma fatan a manta da shi. Allah madaukakin sarki ya gafarta mara, ya masa rahama. Ya mutu a jiya daren Juma'a. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sada da albarka da rahama da take cikin wannan lokaci. Ina jan hankali bisa ga mutane, ina tuna mana hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Ummuna Aisha ta rawaito, da take cewa Annabi ya ce: "La tasubbul amwat", kar ku zagi wanda ya riga ya mutu, kar ku aibata ya, kar ku ga bakan magana, kar ku ringa dama kaza, kar ku. Aisha, Annabi ya ce saboda me? Ya ce saboda shi ya riga ya taras. Abin nufi, idan ya cancanci zagin to ka hutar da kanka, ya taras. In kuma bai cancanci zagi ba, bisa kuskure kake zagin sa baka fahimce ba, to Annabi ya hana ka dora wa kanka nauyi. La tasubbu amwat, kakka zagi wanda ya mutu. Wannan jan hankali ne zuwa ga wanda muka raba ƙungiya da su, tare da cewa sun sani mun yi tarayya a addini. Mutuwa ba wani wanda ya kuɓuta daga cikinta, ba wanda yake kuɓuta daga mutuwa cikin yara ko manya, tsofaffi ko mata, musulmi ko kafiri, malami ko fajiri, ɗalibi ko malami, yaro ko tsoho, mace ko namiji, mazaunin gida ko matafi, mai lafiya ko mara lafiya, ba wanda yake kuɓuta daga mutuwa. La yaslimu min al-maut ahad. To saboda haka kenan mutuwar da ta riske ni za ta riske ka. To na ga da yawa waɗansu suna faɗin abin da yake kusan shi Annabi ya hana, Allah ya ƙara ma nauyin ƙasa, Allah ya ƙara kaza, kawai dan sun samu saɓanin fahimta. Kuma abin mamaki, suna fakewa da wata magana da ita faɗi wata tauhidin Allah ne, cewa kaɗai gurin Allah ake neman taimako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma abin mamaki, in kai ga kuma san shi ga mutane cewa Allah ya ji kanka, Allah ya ma rahama, Allah ya ji kanka, Allah. Ban ga mutum ɗaya da ce Annabi ya ma rahama, Allah, Annabi ya ji kanka. Na gani wanda yake cewa ya ce ba neman taimakon Annabi, yanzu ya tafi gurinsa. Shi a tunaninsa in ka ji lahira, kamar yadda jahilai suke cewa Annabi ya san da zuwanka, Annabi ya karɓi hukuncinka. Bai san wannan magana jahilci ba ce. Duk wanda yake tunanin idan ya mutu aka je aka binne Annabi ne zai tare shi, to mahaukaci ne, bai san me yake yi ba. Ita ba addu'a kan ma mutum ya mutu garin ka, Annabi zai san da zuwanka, Annabi ya karɓi masaukinka. A Annabi ba dan welcoming ba ne a lahira, shi mai ceto ne ranar ceto. Kuma kowa ta ranar ceto ba ina fayyace ta ba, ranar kiyama ce, ba nan da ka je lahira ba. In ka mutu, kowa abin da ya ce Allah ya ji kanka, Allah ya ma rahama, Allah kadai, Allah kadai, Allah ya ji kanka, Allah ya ma rahama, Allah. Haka ko Dahiru Bauchi ne ya mutu, abin da za mu ce kenan, Allah ya ji kansa, Allah ya ma rahama. Ba za mu ce Annabi ya ji kansa, Annabi ya ma rahama ba. Ba za mu ce Shehu ya ji kansa, Shehu ya ma rahama ba. To dan haka ina jan hankalin mutane da mu ji tsoron Allah akan wannan. Dr. Idris ya riga ya riski abin da ya aikata. In kana claiming dan abin da ya aikata mara kyau ne, ya taras. Tare da haka ma roƙa maka gafara. A ce ma kuskuren yake yi, roƙa maka gafara. Aljanna tana da yawa, bawan Allah, in ya kai ma zaka samu guri. Mu kula da wannan mana, roƙa maka gafara. Na gani wani ɗan ɗariƙa mai hankali, mai wayo, da ya ga comment sai ce yi kowa a nesa ta bihi. Sai ne wato abin da yake nufi, so yake ya ce shi ba zai roƙa maka gafara ba, amma abin da iya bihi mai kyau ne ko mara kyau. To da nan ga sai na ce a Facebook ne, sai na ce da shi, bawan Allah, mu kuma abin da muke roƙo, aikin ka mai kyau in ka mutu ya bi ka, mara kyan Allah ya gafarta ma. Duk wanda ya mutu ka roƙan ma duk abin da ya bi shi ba zai tsira ba. Ita kanta wannan ba addu'a ba ce. A ce mutu ku ce duk abin da na yabi ni, kaga yanzu ba kari ba heri kuka yi min ba, iya abin da na yabi ni ma ba ku yi min adalci ba. Ai na yi kurakure, na yi laifi, na yi kaza. Mai kyan yabi ni, mara kyan Allah ya gafarta mini. Sai rigima ce ga mutanen nan ba su kare ba a duniya, sai ka kai kama tun da kai ɗan rigima ne. To da ta idan ya mutu, kama wani ku ci gaba dai, tunda kai ba za ka mutu ba. A duk rigima ce, to shi ya mutu, to akwai wasu masu ranka masu ku ci gaba dai, ku dora daga inda kuka ɗan rigima. Allah ya ji kan dakta.
A ƙarshe muna kira ga ɗaliban Dr. Idris da cewa duk munafikin malamin da ya zo muku da sunan ta'aziyya, ku kore shi. Wannan shine gaskiyar magana. Mu ba mu iya ƙarya ko wani ɓoye-ɓoye ba. Duk munafikin malamin da ya zo ko munafikin ɗan siyasa da ya zo ta'aziyyar Dr. Idris, ku kore shi. Shine gaskiyar magana. Lokacin da malam yana raye, ba abin da mu gani ba na abubuwan da ake faɗa da abubuwan da shi yake faɗa, wanda malamai da yawa sun Wato juya malam baya a wannan lokaci yana raye, a takai da bai da lafiya ma, wato a zo a duba shi yadda ake yi wa wato mara lafiya ma ya gagara. Ko arne ne ya halatta bai da lafiya ka je ka duba shi, amma dan uwan ku ahli sunna ne bai da lafiya, saboda yana da wato sabanin ra'ayi da ku, yana kawo abubuwan da ku ba ku iya faɗa mutane. Wato shine yanzu kuma bayan ya mutu sai a gan ku ne za ku zo ta'aziyya, ku ne za ku ringa wasu bayanai, wato don ku burge duniya. Ku kowane lokaci akan komai sai kun sa siyasa a ciki, ku sai kun burge talaka, sai kun burge mutane. Ba za ku tsaya akan abin da yake shine daidai ba. Wannan sako ne zuwa ga ɗaliban dakta: kar ku ji kunyar kowa, kar ku ji tsoron kowa, a tsaya abin da malam ya tafi a kai a ci gaba da yi kawai. Sunna ce, dole kawai sai dole kawai sai. Da haka muna kira kada a ci amanan malam, don girman Allah ku riƙe amanarsa da abin da ya karantar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.